Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Ina Muka Dosa, kashi na 10. Kairi dai sai riƙe kumatu tana bin Hakim da kallon mamaki. Ya sake cewa, "Ku tashi ku fita na ce." Ya faɗa yana ƙoƙarin kamo rigar Kairi da har lokacin bata sauka daga kan motar mamakin da ta hau ba. Sai a lokacin Ziyaj ya ƙaraso gurin ya ce, "Babu inda za su je, suna nan gidan domin su ma gidansu ne." Ya faɗa yana komawa kusa da Kairi da take ta sauke ajiyar zuciya. Hakim ya buɗe baki zai yi magana, Kairi ta sauke masa mari ita ma tana faɗin, "Kai yaro, na ci uwar ɗanyen kai wallahi. Ko babu komai ni ɗin ƙanwar ubanka ce, uwa nake a gurinku, amma ni za ka mara tsabar tsaurin ido?" Ba ta rufe baki ba, Hakim ya kama ta da dambe kamar ya samu sa'arsa. Yana yi yana zagin danginta tun daga farko har ƙarshe domin marin ya shige sa. Sosai faɗa ya kacame. Ganin haka ya sa Kati daka musu tsawa da ta sa kowa ya tsaya. Amma Hakim ya sake gunduma wa Kairi zagi yana cafkota. Ummu dai tashi ma ta yi ta haura sama abunta, tana jiran shi mai gidan ya dawo a yi uwar da za a yi. Sosai wannan karan ta yi alkawarin dole ne ma sai ta koma gida Saudiyya wallahi. Zaune suke gaba ɗaya ahalin gidan, wanda kowa ya mai da hankali akan abin da Alfa yake faɗa. Ya ci gaba da faɗin, "Kamar yadda na faɗa muku cewar Kati mahaifiyata ce, Kairi kuma ƙanwata ce, kuma sun dawo nan gidan da zama har abada." Ya kalli Kati ya ce, "Kati, yara na uku kamar yadda na faɗa muku, Hakim da Ziyaj ‘yan biyu ne, Hakim ne babba, sai kuma Nadiya ita ce auta." Ya nuna Hakim ya ce, "Wannan shine Hakim, za ku iya gane shi ta askin kansa." Ya sake nuna Ziyaj, ya ce, "Wannan shine Ziyaj, sai Nadiya auta, sai Laila mahaifiyarsu. Don Allah ku bani haɗin kai, sai mu zauna lafiya." Alfa na rufe baki, Hakim ya miƙe tsaye yana barin gurin yana faɗin, "Ai ga gidan nan sai su zauna, ba dai gida ba ne? Amma ka faɗa musu, duk shegiyar da ta shiga sabgata sai na yi mata dukan tsiya wallahi, kuma marin da kika min baki ci banza ba." Ya faɗa yana haurawa sama abunsa. Alfa na kiransa, amma ko alamar ya ji ma bai yi ba. Kati dai ta bisa da ido. Ummu ta ce, "Ka faɗi komai amma ka manta baka faɗa mata dokokin gidan naka ba, da yadda ake zaman gidan, da kuma matsayin yaran naka a gurinka." Ummu ta ƙarasa tana saka idanunta cikin nasa, tana jira ta ji mai zai ce. Sosai Abu yake ta kallonta yana mamakin halin Laila. Kati ta ce, "Ba sai ya faɗa min komai ba Laila, duk yadda kuke zama a gidan zan zauna, kuma ki saka a ranki cewar ni ce dai na haifi Alfa, har yau ɗana ne." Ummu ta yi karaf ta ce, "Sai me dan kin haife sa, ni kika haifa?" Da ƙarfi Alfa ya ce, "Laila!" Ya faɗa har yana miƙewa tsaye. Ita ma ta miƙe ta ce, "Yes, na faɗa, ni ta haifa? Ina ce ni ma ina da nawa iyayen, amma ka rabo ni da su ka kawo ni nan, kai kuma ashe kana tare da naka. To wallahi ka sani babu ruwana da su, gida ne dai ga su gashi. Sannan abu na ƙarshe shine, ko kaso ko kar kaso dole na koma gida gaban iyayena." Ta ƙarasa cikin kuka, abun na mata ɗaci a rai sosai. A ce tsawon shekaru bata ga iyayenta ba, haka kawai tsabar mugunta. Ziyaj ya tashi ya bar falon dai yana ta bin Kati da ido. Domin shi ma ba wai son zaman nasu yake yi ba. Kati ta ce, "La ba'asan Laila, ke har kina da bakin cewar ya rabo ki da iyayenki? Shin jawo ki yayi ko kuma rufe miki ido yayi lokacin da kika biyo sa ɗin? Ina ce ke kika biyo shi da ƙafarki bayan abun kunyar da kika san kin yi. Sannan su iyayen naki da kike magana, to tsabar abun kunyar da kika yi shi ne ya yi ajalinsu, idan ma baki ji ba to yanzu kin ji. Har gida suka zo suna mana kuka wai mu nemo musu ke. Muka ce ai kawai ta zaɓi soyayya ne fiye da ku kawai, ku yi haƙuri, saurayi ya fiye mata ku." Da sauri Laila ta tsayar da kukan tana kallon Kati. Shi kansa Alfa a tsorace yake kallon Kati ɗin kuma da mamaki. Da gudu ta cakume ta tace, "Ƙarya kike, Abbi da Ummi ba su mutu ba. Ƙarya ne maƙaryaciya." Da ƙarfi Alfa ya yage ta, yana tura ta baya ya ce, "Kin yi hauka ne Laila? Baki da hankali ne?" "Eh, na yi hauka Alfa, bani da hankali, shege mugu tsinanne, macuci ɗan cin amana, wallahi ban yafe maka ba, na yi nadamar saninka da na yi a rayuwata, Allah ya yi min sakayya da kai." Tana kuka tana zaginsa daga shi har Kati ɗin.
Sosai take kuka tana tunanin Allah ya sa ba gaskiya ba ne, Allah ya sa ba su mutu ba. Sosai ta kasa nutsuwa, tana jin dole ne ma ta tafi gida cikin satin nan. To amma idan ta je gurin wa za ta je? Haka ta wuni tana kuka a gidan, ita kanta Nadiya kukan ta kama yi, duk ta tausaya wa uwar tata. Washe gari Alfa ya sa aka kawo masu aiki har su biyu wanda za su fara dafa abinci a gidan, domin Ummu ta ce ba za ta ƙara yin girki ba. Kati ta kalli Alfa ta ce, zan maka tambaya, kuma ba na so ka min ƙarya, ka san idan ka min zan gane. Alfa ya ce, ina jinki, insha Allah zan faɗi gaskiya. Ta ce, wani irin zama kake yi da matarka, shin zaman aure ne ko yaya? Da sauri ya ɗago kai jin abin da ta ce, ya ce, a'uzu billahi Kati, mun yi aure fa, wallahi zaman aure muke yi da ita. Kati ta ce, aure? Wa ya ɗaura muku auren? Shin akwai iyayenka da nata a gurin? Ya yi shiru. Ta ci gaba da faɗin, ka san menene ma'anar aure kuwa Alfa? To bari ka ji, aure baya taɓa ɗauruwa sai da waliyin amarya da na ango da kuma sadaki da shaidu. Gabansa ne ya faɗi jin wannan maganar. To me take son sanar masa? Amma ya yi saurin faɗin, Kati, an ba da sadaki kuma akwai shaidu, sannan har da waliyinta da nawa. Kati ta ce, ka san mai ake nufi da wakili? Ana nufin wani ɗan uwanta ko ɗan uwanka wanda zai iya ba da aurenta, wanda alaƙar jini ta haɗa shi da ita. Shin lokacin da kuka yi auren akwai ɗaya daga cikin waɗannan? Alfa ya girgiza kai. Kati ta sauke ajiyar zuciya, ta ce, ina cikin da kuka gudo da shi ɗin yake? Ta yi maganar idonta na kallon gefe ɗaya. Sosai Alfa ya ruɗe, domin bai taɓa tunanin wannan tambayar za ta yi masa ba. Shi bai ma kawo sun san cewar Laila ta yi ciki a waje ba. Cikin rikicewa ya ce, am, me ma kika ce? Kati ta ƙara maimaitawa. Alfa ya ɗaga kai ya kalle ta duk ya rikice. Ya ce, mun zubar da shi ne. Ya faɗa da ƙyar yana hango irin tashin hankalin da za a yi da su Hakim idan suka samu wannan labarin. Kati ta ce, laifi uku kenan ko? Ga na yin zina, ga na zubar da ciki, sannan kun yi aure ba bisa tsarin addini ba, amma haka kake tunanin za ka ga mai kyau? Iyayen yarinya suna cikin tashin hankali tun lokacin da ka tafi musu da yarinya har zuwa lokacin da Allah ya ɗauki rayukansu. Yanzu abun da nake so da kai shine ka rabu da ita ta koma gurin ‘yan uwanta domin iyayenta sun rasu. Bayan ta koma daga baya sai ka dawo da ita, kuma ina so ka ƙara aure kwanan nan domin ina son na gyara tafiyar wannan gidan naka. Da sauri ya kalle ta jin wai ya sallami Laila kuma wai ya yi aure. Ya ce, Kati, sallama kamar yaya? Ta ce, saki nake nufi, zaman ku babu alkhairi a cikinsa, muddin kana son gyara to dole sai ka saki Laila. Da sauri ya shiga girgiza kai, ba zan iya sakin Laila ba Kati, don Allah ki haƙuri ba zan iya ba. Kati ta ce, shikenan, amma ka ɗauke ta da kanka ka kai ta gida, bayan kwana 3 sai ku dawo. Maganar aure kuma umarni na baka ba shawara ba. Ɓangaren Sara kuwa, suna tafiya a cikin sabuwar motarsu, sai murna take za ta je gidan Uncle Peter. Mummy ta ce, kwana nawa za ki yi a gidan idan na kai ki? Cikin shauƙi da zumuɗi ta ce, sati ɗaya zan yi. Mummy ta yi dariya, ta ce, no, sati ɗaya ya yi yawa Sara. Ki dai kwana 2 sai na zo na ɗauke ki, bayan kwana 3 sai ki sake komawa ko? Sara ta ɓata fuska ta ce, ni dai zan yi sati ɗaya please mommy. Har suka ƙaraso gidan tana roƙon mommy akan a bari ta yi sati. Mommy kan farin ciki har wuya. Motar na tsayawa ta buɗe murfin ɓangarenta ta yi waje da gudu. Ba ta tsaya a ko'ina ba sai cikin falon gidan. Tana shiga ta shiga kiran sunan Uncle Peter da maɗaukakin farin ciki. Uncle Peter kuwa dama tun ɗazu zuwan nasu yake jira. Da sauri ya miƙe ya ware mata hannu, tana zuwa kuwa ta faɗa, ya yi sama da ita yana mata dariya. Mommy ta shigo ta kalle shi, ta ce, to, ga Uncle dai yau na kawo ki gurinsa. Yanzu sai yaushe zan dawo na ɗauke ki? Sara ta ce, Mommy, one week please. Mommy ta ce, Uncle ka ji fa, wai har sati ɗaya. Uncle ya ce, babu komai ai nan gidansu ne, idan ma wata ɗaya ta ce za ta yi. Haka Mommy ta kama hanya ta bar gidan tana ta addu'ar Allah ya sa komai ya tafi yadda ta tsara. Kallonta yake yi, yana jin yadda sha'awar yarinyar ya gama cika shi. Tun lokacin da ya ganta a hoto take shiga masa tunani, bai ƙara rikicewa ba, sai da ya yi ido biyu da ita. A dukkan lokutan da ya tuno da ita, babu abin da yake masa yawo kamar ya ga ya ɗanɗani gonarta. Kusa da ita ya dawo ya kama hannunta, ya ce, ko za mu je yawo ne a mota? Da sauri ta ce, eh uncle mu je. Ya ce, to amma fa sai kin yi wanka, kin saka sabbin kayan da na siya miki. Ta ce, da gaske uncle ina suke? Ya ce, zo mu je.
Ya kama hannunta suka shiga cikin ɗakinsa, ya nuna mata kan gado ya ce ta zauna. Bayan ta zauna ya ciro wasu kaya daidai da ita, ‘yan kanti riga da siket. Ya ce, "Kin gansu?" Da sauri ta sako daga kan gadon, ta ƙaraso gabansa domin kayan sun mata kyau sosai. Ya ce, "Yanzu dai ki fara yin wanka tukuna sai ki saka." Ya faɗa yana nuna mata toilet. Ta ce, "Tom uncle." Har ta yi hanyar toilet ɗin, ya ce, "Tsaya, amma a gida momi ce ke yi miki wanka ko ke ce kike yi da kanki?" Ta ce, "Uncle, na girma fa, ni ce nake yi da kaina." Ya ce, "Kin san yadda ake yi kenan?" Ta ce, "Eh uncle, bari na yi yanzu." Tana faɗa ta shiga toilet ɗin ta rufe ƙofa. Yana tsaye a gurin yana tunanin abun yi. Zuciyoyi na ta raya masa abubuwa da dama, amma shi yana son bin komai a hankali. Amma yadda yake jin buƙatar yarinyar a ransa, ya san ba zai iya bin komai a hankali ba. Kawai dai ya yi amfani da wannan damar. Sosai ya yarda da huɗubar wannan zuciya. Hakan ya sa ya cire kayan jikinsa, sannan ya nufi toilet ɗin. A hankali ya tura ƙofar ya shiga, sannan ya kulle yana kallonta. Kasancewar lokacin ta saɓa kumfa a idonta, kuma ga ƙarar saukar ruwa ya sa bata san ya shigo ba. Yana tsaye yana kallonta, babu abin da yake bashi sha'awa kamar wannan ƙananun halittun ƙirjin nata. Yanzu ma su ya kafe da ido, yana jin kamar ya kamo su. Ya zuwa lokacin ya gama faɗawa sosai, hakan ya sa ya jawo ta jikinsa yana sauƙe ajiyar zuciya. Ita kuma Sara ta ƙwalla wani irin ƙara a tsorace, tana kuma ƙoƙarin wanke kumfar idon nata. Jikinsu ya haɗe, yana ta sauƙe ajiyar zuciya idanunsa a lumshe, hannunsa a gurin da ke ɗaukar hankalinsa. Sosai take ihu tana kiran sunan Uncle Peter, gashi har lokacin kumfar bai bar idon nata ba. Da ta yi ƙoƙarin buɗe idon, sai ta ji wani yaji a gaba ɗaya idanun nata. Jin hannunsa akan ƙirjinta ne ya sa ta saki wani irin ƙara mai ƙarfi, domin wani irin zafi ne ya ziyarci ƙwaƙwalwar kanta. Kasancewar da ƙarfi ya riƙe su, kuka take yi sosai, zuwa yanzu ma ta daina kiran Uncle Peter ɗin sai Momi. Haka dai ta samu idon nata ya buɗe, ta sauke su akan Uncle Peter ɗin da yake tsaye babu kaya a gabanta. Idonta ta runtse tana toshe baki, sannan ta durƙusa a gurin tana girgiza masa kai. Kukan mata na masa ta rasa tsabar tsoro da fargaba. Ya ƙaraso gurin da take ya kama ta, ya ce, "Sara, ki natsu kin ji, wankan zan miki. Mominki ta ce baki iya yin wanka da kanki ba." Ya faɗa yana ɗago ta, yana ƙarewa jikinta kallo, yana kuma jin natsuwa sosai a duk lokacin da ya kalli ƙirjin nata. Ita dai ta kasa ƙara yin wani yunƙurin kuka, domin gaba ɗaya a firgice take dalilin yadda ta gansa. Bata taɓa ganin mutum a haka ba, karo na farko kenan a rayuwarta. Hakan ya sa ta kasa yarda ta haɗa ido da shi. Haka tana ji tana gani ya ɗago ta ya jawo ta jikinsa, ya sake haɗe ta da nasa jikin, sannan ya sakar musu ruwa shi a dole wanka zai yi mata. Kuka take yi ƙasa-ƙasa tana jin yadda yake shafa ta. Ga jikinsa da yake ta goga mata duk ta gama fita a hayyacinta. Har lokacin yana kai hannun ƙirjinta da take jin kamar yakushinta yake yi tsabar zogi da raɗaɗi. A haka suka fito daga toilet ɗin, ta yi saurin ɗaukar kayanta da ta cire za ta saka, amma ya tsayar da ita yana bata wanda ya fito mata da su ɗazu. Ai kuwa da sauri ta saka tana rakuɓewa a gefe ɗaya duk a tsorace. Shi ma ya mayar da kansa yana kallonta. Kamar ba ita ce yarinyar da take masa dariya ba, amma yanzu lokaci ɗaya ta fara tsoronsa. Shi ma sai yanzu yake ganin shirmensa. Ai ba ta haka zai bi mata ba, yanzu gashi ya sa ta fara gudunsa. Ita dai lokaci ɗaya ta ji ta haƙura da zuwa gidan Uncle Peter ɗin. Ita kawai gida take so, gara kawai ta koma gida, ko duka ne momi ta dinga mata. Ya ce, "Sara, me ya faru kika koma gefe kamar wata baƙuwa?" Ya faɗa yana ƙarasowa kusa da ita. Ai da sauri ta ƙara ja da baya har lokacin bata yarda sun haɗa ido ba. Jin ta yi shiru ya ce, "To za mu tafi yawon ne ko na barki a gida na je na dawo?" Ya yi tambayar yana son karantar wayon yarinyar. Sai a lokacin ta ɗago ta kalle sa, ta yi saurin mayar da kanta ƙasa ganin yadda yake sakar mata murmushi. Ita yanzu da ta kalle sa kallon yadda ta gansa ɗazu kawai take masa. Ta rasa me za ta ce, domin ita gida take son zuwa, ta fasa zama a gidan nasa. Cikin disashewar murya ta ce, "Gida za ka kai ni gurin momina." Ta faɗa kuka na son zuwar mata. Ya ce, "Kin fasa yin sati ɗaya ɗin da kika ce za ki ɗin ne?" Ta ɗaga masa kai alamar ta fasa. Ya ce, "Ai momi ba ta gari, ta yi tafiya, sai bayan sati ɗaya za ta dawo, hakan ya sa ta kawo ki nan. Ina so ki saki jikinki, babu abin da zan miki. Ko kin manta da Uncle Peter ɗinki ne mai son ki? Ko me kike so zan miki, ki daina tsoro na kin ji? Kina nan har momi ta dawo." Ya ƙarasa da murmushi duk don ya ga ta sake da shi kamar baya. Lokaci ɗaya gaban Sara ya doka da ƙarfi har tana ɗagowa ta kalle sa jin wai momi ta yi tafiya. Sai kawai ta fashe da kuka wiyi wiyi kamar wacce aka yi wa mutuwa. Sosai take kuka, shi ko ya tsaya yana kallon ikon Allah.
Sai da ya gabata da niyyar tsayawa ne ya sa ya fara lallashinta. Amma kamar ƙara kunna ta yake yi, hakan ya sa ya fita daga ɗakin. Ai kuwa sai ga ta biyo sa da gudunta tana rufe hannu, ita dai kawai ya kai ta gida, ko momi bata nan za ta zauna. Jin ta ƙi jin lallashi ne gashi ta hana shi fita, ya sa bai san lokacin da ya daka mata tsawa ba, wacce hakan ya sa ta sake firgicewa tana kuma ƙara ihu. Sai da ya yi mata jan ido kafin ta yi shiru ya kulle ta a gidan, yana jin cewar wannan yarinyar dole sai ya biyo mata da dabara, ko dai ya yi mata na ƙarfi ko kuma ya zuba mata maganin barci, domin ba zai yi asarar kuɗaɗen da ya kashe a banza ba wallahi. Yana tuƙa motar yana jin dole ne fa sai ya samo wacce za ta rage masa zafi a yau. Gidan Alfa kuwa, daga shi sai ita a ɗakin, bayan ta gama sauraron duk abin da ya faɗa mata, sai dai bata iya cewa komai ba, sai kallonsa da take yi. Shi ma kallon nata yake yi yana jiran ya ji abin da za ta ce. Jin ta yi shiru ya ce, ke nake sauraro. Ta kawar da kai gefe, hawayen takaicin kanta na zubo mata. Ba za ta yi ƙarya ba idan ta ce har yanzu tana jin soyayyar Alfa a ranta, amma ta san a cikin kaso 100 yanzu babu guda 65 a zuciyarta. Sannan babu wani girma nasa da take gani ko misƙala zarratin. Sannan babu wani abu da idan ta rasa daga gare sa take tunanin za ta cutu. Abu ɗaya kawai take so daga gare sa, bayan wannan ta haƙura da Alfa, ko da kuwa ƙarshen rayuwarta ce ta zo, za ta haƙura da shi. Ta share hawayen da suka gaza tsayuwa, ta ce, mai ya hana ka faɗa mata cewar su ne cikin da muka gudo da shi kuma muka haifa? Sannan yanzu Alfa, abu ɗaya nake so daga gare ka, kamar yadda ka ɗauko ni daga gaban iyayena, haka nake so ka mayar da ni, ko da iyayena ba sa raye. Amma na san ɗan uwana Abdullahi da sauran dangi suna raye, kuma za su yarda cewar da kai na gudu idan har suka gan mu tare. Girgiza mata kai yayi, ya ce, ba zan iya zuwa Saudiyya ba, akwai matsala ne komawa ta garin. Kamar yadda na faɗa miki zan shirya miki komai ki tafi ke ɗaya, idan kun gana sai ki dawo. Kuma maganar su Hakim a kan cikin da kike ta yi, ina ƙara faɗa miki kar na ji wannan maganar ta fita, daga ni sai ke sai Allah. Don haka idan ta fita na san ke ce kuma zan baki mamaki. Ta bisa da kallo ta kasa cewa komai, ita ƙarfin halinsa ma ya gama cika ta, za ta shayar da shi ruwan mamaki wallahi. Lokaci ɗaya ta fara tunanin baya lokacin da yake lallaɓa ta, ya ce mata idan sun haihu za su dawo ta nemi yafiyar iyayenta. Lokacin da ta yarda da shi ta biyo sa ta baro iyayenta, amma yanzu sun mutu ba su yafe mata ba, amma ya zo su je ko gaisuwa ya yi wa ‘yan uwa ya ce ba zai je ba, kuma shi gashi da uwarsa a gida hankalinsa kwance. Ganin tana ta kallonsa ya juya ya bar ɗakin yana faɗin, duk lokacin da kika saka ranar tafiya sai ki sanar da ni, zan shirya miki komai. Yana faɗa ya bar ɗakin ta bi bayansa da kallo. Toilet ta shiga ta wanke idonta, sannan ta ɗauki waya ta kira Binta. Bayan sun gama waya ta sauke ajiyar zuciya, tana ta tufka da warwara. Ta tufka wannan ta kwance wancan, har dai ta tufka abin da take ganin shine daidai. Ba tare da ta yi dogon tunani akan abin da hakan zai haifar ba. Sosai ta yanke shawarar sai dai a yi uwar da za a yi, amma dole shi ma ya ji kwatankwacin abin da take ji na rashin iyayenta. Kasancewar babu yara a gidan, daga ita sai masu aiki, sai kuma Kati da suke sashensu. Hakan ya sa ta sauko falo, ta nufi gurin cin abinci kasancewar ita ko karyawa ma bata samu ta yi ba. Ta zauna tana juya wayar hannunta. Shayi ta haɗa mai kauri ta sha tana ta tunani. Tana zaune ta ga ya fito daga sashen Kati, Kairu na bayansa sun yi hanyar fita. Da ido ta bi su, bata ce musu komai ba. Tana gani ya juyo ya kalle ta, shi ma ya wuce abinsa, bai ko nuna ya san da ita ba. Ji ta yi shayin baya mata daɗi, hakan ya sa ta ajiye kofin ta nufi windo, ta leƙa ganin sun fita, ya sa ta yi saurin haurawa sama ɗakinta. Minti ɗaya ta fito da sauri ta yi hanyar ɗakin Kati, ta buɗe ta shiga. Kallo ɗaya ta yi wa Kati da take kallon ta ganin babu ko sallama. Ita kuwa ji ta yi ta ƙara tsanar tsohuwar har ranta, hakan ya sa ta fara aiwatar da ƙudurinta. Tana shiga bata tsaya wata wata ba, ta shiga zabga mata bulalar hannunta kamar Allah ya aiko ta. Sosai take zane tsohuwar, ba ta ji ba ta gani. Babu irin ihun da Kati bata yi ba, amma Ummu idonta ya rufe. Tana so ne kawai shi ma ya ji irin abun da ta ji na rasa iyayenta. Shi ma ya ji wannan zafin ya san ba abun wasa ba ne. Sai da ta yi mata ɗan banzan duka wanda da ƙyar Kati ke fitar da numfashi, kafin Ummu ta tsaya ta ce, idan ya dawo ki faɗa masa abun da na yi miki, shi ma ya ji irin abun da na ji. Wallahi ba dan ina tsoron yin kisa ba, da ke ma sai kin mutu tsohuwar banza kawai. Buɗe ɗakin ta sai ta ga masu aikin tsaye a bakin ƙofar, alamar gulma, dan ba su ma san za ta fito ba. Cikin Larabci su ma ta bi su da zagi suka watse a gurin, ta haura sama abinta tana jin ranta fes. Misalin 5 direba ya sauke su daga makaranta, suka nufo cikin gidan. Hakim na gaba, Ziyach da Nadiya suna bayansa.
Babu ko sallama ya tura ƙofar falon ya shiga, bai tsaya wata wata ba ya haura sama. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.